أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa haka. Muna kuma roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya nuna mana gaskiya, Allah kuma ya ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje wani ɗan saƙo nake da shi. Raddi ne zuwa ga wa'insu malama da kuma wa'insu mutane. Ku duba lafazin da ne amfani da shi, da wa'insu malama da wa'insu mutane. Na yi yunƙuri, ko in ce na yi niyyar haɗe abubuwan ne gaba ɗaya da kuma adadin mutanen gaba ɗaya, saboda abin da suka faɗi bai kai na warewa kowa lokacinsa ba. Abin da suka faɗi cikin abubuwan da zan danna bai kai matsayi ko daraja ko ƙimar na warewa kowa lokacinsa ba, saboda akwai abubuwan da suke gabana wanda sun fi wa'annan. So da yawa wani zubin mukan tattauna kan mas'ala ne ba wai don ita zatin mas'alar ba, sai don wanda ya tattauna akan mas'alar ya karkatar da ƙa'idodi na karatu, ya ci mutuncin ƙa'idodi, wanda cin mutuncin ƙa'idodin nan ƙofa ne wa jahilai ga kuma waɗanda ba su san addini ba. Waɗansu masail ɗin kuma mukan tattauna ba don su zatin mas'alolin ba, sai don hanyar da mai shi ya bi gurin ƙoƙarin fitar da waɗansu daga cikin musulunci kan wata mas'ala da bata kai ta kawo ba. Haka wani zubin ba na tattaunawa kan mas'ala sai don miyagun kalmomi da waɗansu suke faɗi akan wannan mas'alar, wanda za ka ga ba Allah ne ya ce ba, ba manzansa ba, kawai molanka ne, kitabin ra'asi. To in mas'ala ta kewayi da waɗannan abubuwan, to ta cancanci a tattauna a kanta, ta cancanta. Kamar a misali bidiyon da zan danna muku yanzu na wani malami a Abuja, Nura Khalid. Za ka ga abin da ya faɗi bai kai a zo a sa kyamara ana ɓata lokaci a kai ba, saboda duk mai hankali ya gane, duk mai ilimi ya san inda aka dosa. To amma munin abin da ke cikin kalmomin da ya yi amfani da su, to ya kai a tattauna don a gaya wa al'umma. Haka a misali abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗi a kan maulidi na ƙoƙarin fitar da musulmai daga cikin musulunci saboda ba sa ra'ayinsu ko ba sa abin da suka ƙirƙiro suka sa cikin addini. To kaga wannan illar abin da ya kai a zo a sa kyamara. Amma batun maulidi har yanzu kowa ya waye, mai hankali ya san inda aka dosa. Wanda addini ne a gabansa ya san abubuwan da ake ba addini ba ne.
Duk mai hankali ya gane ai ba mu da lokaci da za mu zo mu taɓata ana ta wannan, amma illolin da suke ƙunshe da shi wannan abin, to sai kaga ya cancanci a sa kyamara a tattauna. Mun gane da Allah, ku fahimta sosai. Sannan ɓaɓatu da wani da ya hau mimbari ya yi, ya hakaito ijima'i. Kaga hakaito ijima'in nan na ƙarya da ya yi, hakaito ijima'in nan da dangantawa waɗansu malama abin da yake ba nasu ba, yana da matuƙar illa a matafiya ta karatu. Ka ƙago abu wanda babu ka zo ka manna cikin al'umma. To kaga wannan illar abin da ya yi a matafiya ta karatu ga ɗaliban ilimi sun san ba ƙaramin sharri ne da bala'i ba, saboda sai sanadiyar halakar al'umma miliyoyi. Amma ba wai don shi ko ya kai a zo a sa kyamara a kansa. To shi yasa waɗannan abubuwan, shi yasa nace zan tattara su gaba ɗaya in musu kwaf ɗaya. Mu tafi abu na farko shine wani bawan Allah da ya zo ya faɗi waɗansu magunguna, ya zo ya ci ya ƙoshi, ya faɗi waɗansu abubuwa wanda babu su a karatu da sunan da'awar sunna. Muka zo nan muka gaya masa cewa ba daidai ba, wanda kafin mu zo nan Allah ya wa ɗan uwa Malam Bashir Umar Argungu gamdagatar ya kuma ɗora shi akan daidai, ya saka masa da alkhairi. Malam Bashir ya bi wannan bawan Allah ta ƙasa don ya gyara masa kuskuren abin da ya yi, amma inda zan danna ma odiyan amsar da ya bashi, sai kaga ko kare ba zai shanshana ba, sai kaga tsantsassan zuciya cikin tafiyar da kuma ƙin karɓar gaskiya. Kawai ya ji yana ta wa'insu surutai, ga abin da aka yi ma gyara ka karɓa kawai a wuce wajen, ka tsaya girman kai, wanda hakan ya kai sai da na fito ne masa raddi. To bayan na yi masa raddin ya koma ya yi wa'insu surutai wanda surutan ba su kai in zo in sa kyamara ba, amma shi yasa sai na yi dabara sai in haɗa waɗanda suka yi surutan da shi ma da yi surutu, sai in musu kwab ɗaya sai a wuce wajen, saboda rashin mahimmancin abin da suka faɗi. Ga abin da ya fara cewa zan sa muku kuji, ga abin da ya fara faɗi zan sa muku kuji, wanda na sa muku a baya kun ji shi, amma zan maimaita muku abin da ya faɗi. Ya ce wai ijima'i ne cewa a wannan watan aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda na zo nan na zauna na ce ba ijima'i ba ne, na faɗi zantukan malama har guda huɗu na cewa a wannan watan ne. Na ce akwai malaman da suka ce a Ramadana ne, akwai wanda suka ce a watan Safar ne. Na zo na faɗi zantukan malama guda uku, guda huɗu kai afuwan. Amma a maimakon ya je ya janye ya ce kuskure ya yi girman kai, sai ya ƙi, sai ya tafi wani ɓaɓatu kuma.
Irin wayannan matsaloli.
Ku ɗan yi haƙuri da Allah, zan ɗan koma ku ji abin da ya faɗi. To kaga irin wayannan muka bar su tun suna ɓarna kaɗan, in suka ji daɗi za su zo su yi ɓarna su lallata al'umma ne. Haka yake ta iwo an kore shi daga wata ƙungiya. Ai in dai ƙungiyar addini ce ta sunna dole su kore ka, don hatibin laili ne kai. Tsaya mu sa ku ji.
Hukuncin bikin maulidi a wajen ahlus sunnati wal jama'a.
A wajen ahlus sunnati
Shine title ɗin huɗuban mu. Wanda ya ji larabcin da na karanta zai ji na ce huɗuban mu saƙonni biyar take ɗauke da su. Idan lokaci in samahal waqt, in lokaci ya ba da dama.
Muna da saƙonni guda biyar a cikin wannan huɗuba. Saƙon farko shine magana akan maulidi. Ɗan uwa masu imani, kamar yadda aka sani, muna cikin watan Rabi'ul Awwal, watan uku, watan da dukkan musulmi na farko da na ƙarshe gaba ɗaya suka yi ijma'i cewa a cikinsa aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
To kaga muka ce wannan maganar da ka faɗi babu ita a rubuce. Muka ce wannan ƙarya ne. Babu inda aka yi wannan ijima'in, ta'addanci ne wa karatu. Wannan abun fa muka ce ba. Ka ce wai an yi ijima'i, wai dukkanin musulmi na farko da na ƙarshe sun yi ijima'i a wannan watan aka haifi manzon Allah, muka ce ta'addanci ne wa karatu, babu shi. Me ya rage ma dan Allah da ka zo juma'ar da ta wuce, tunda ka tabbata cikin juma'ar ka ji abin da muka faɗi, sai ka zo ka buɗe littafi ka karanto inda ka ga wannan ijima'in. An wuce wajen, ka karɓa. Amma saboda ƙin gaskiya sai kuma gashi kana ta ishara akan abin da muka faɗi, akan raddin da muka yi ma, kai tarara gefe ka gama ɓaɓatu baka kawo inda aka yi wannan ijima'in ba. To da Allah, duk wanda ya ce ma kana son gaskiya, ai maƙiyin Allah ne. Duk wanda ya ce so kake al'umma su fahimci daidai, maƙiyin Allah ne. Saboda in so kake al'umma su fahimci daidai, in ma dai ka karanta cikin littafi, in ma kuskure kai. Idan karantawa kai cikin littafi, zo ka faɗi littafin da aka naƙalto wannan ijima'in, ambaci sunansa, ja baƙin ka fassara. Idan kuma kuskure ka yi, to ga yawa al'umma cewa wannan abin da na faɗi kuskure na yi, kaga sai su gane gaskiya. Amma sai kai taɓaɓatu, ka yi waɗanda kake so su saurare ka, su ne waɗanda kaza kaza masu neman gaskiya irin ka. Ta ya za mu san kana neman gaskiya baka nuna ijima'in nan ba? Ta yaya za mu san kana neman gaskiya baka ce ka yi kuskure ba? Wannan abun muka ce ma babu shi a karatu. Kuma muka ce alamomi sun nuna kawai neman suna kake 'yan bida'a su yabe ka, kawai ka faranta musu. To kaga da ka tashi wannan juma'ar da ta wuce, kawai ka nuna ijma'in nan, tunda dai ka tabbata ka ji raddin da aka yi ma, to nuna ijma'in kawai a wuce wajen, kawai nuna. In kuma kuskure ka yi, daman kai ɗan adam ne ai, ni ma mai kuskure ne. In kuskure ka yi, bayani ka ce a'a, zalla na samu cewa na ce ijima'i ba ijima'i ba ne, haka ce kuma magabata na farko da na ƙarshe. Haba da Allah, wannan abin da kai tozarci ne, ta'addanci ne wa karatu. Shi karan kansa mas'ala ce mai zaman kanta ka yi da'awar ijima'i, kamar yadda Imama Ahmad ya faɗi, ya ce mani da'al ijima'a fa huwa kadhibun, ya ce wa ma yudrihi la'allahu mukhtalafu. Ya ce duk wanda ya yi da'awar ijima'i ƙarya yake yi, maƙaryaci ne, giza ne, in ji Imam Ahmad. Ya ce wa ma yudrihi, wa ya sanar shi, la'allahu mukhtalafu, ta yi sun yi saɓani kace ijima'i ne. Kaga da duk surutun da ka zo kana yi wannan, kawai ka nuna inda aka yi wannan ijima'in a wuce wajen fa kawai shikenan ka gama. Amma cewa kai kana son gaskiya, kai so kake yi waɗanda suke son su kaza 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 su saurare ka, a to ya za a yi a saurare ka baka nuna wannan ijima'in ba? Ya za a yi a gane kana son gaskiya baka nuna wannan ijima'in ba? Ya za a yi a gane gaskiya kake so baka tabbatar da kuskuren ka ba kuma ka ji? Inda baka ji ba ne a yi ma uzuri, amma ka ji fa. Wannan ba daidai ba ne. Ke sa wannan ta'addanci ne wa karatu. Wato kai girman kai ba za ka iya zuwa ka ce kai kayi kuskure ba kawai a wuce wajen.
Kawai kai ka ce kayi kuskure shine kake ji kai ka zama wani. Kawai ka ce kayi kuskure a wuce wajen shine kawai kai ba za ka iya ba. Kuma Malam Bashir ya bi ka ta ƙasa, yi ma tambihi game da abin da ka faɗi ba haka ba ne. Amma da zan danna muku odiyon da ya turo Malam Bashir, kare baya shanshana ba. Ka ji son zuciya tsantsa cikin abu. Wai a haka kuma kake cewa wa'yansu sun kore ka a cikin tafiyarku. To yaya ba za su kore ka ba? Ba ka son gaskiya. Yaya ba za su kore ka ba? Kana girman kai. Yaya ba za su kore ka ba? Kana faranta wa 'yan bid'a, kana so sai ka yaddar da su. Yaya ba su kore ka ba? Ai dole su kore ka ai. Tafiyar sunna suke su. Kaga to wannan abin da ya faɗi kenan. Sai wani abu da ya ƙara faɗi shi ma, wanda shi ma muka ce ya zo ya nuna wajen.
Saboda haka fahimtar cewa duk wanda yake da ra'ayin maulidi ka ɗauka ba ahalus sunna ba ne, ka fahimci cewa wannan nazarin naka kuskure ne, domin da wannan kusan duk waɗanda suka gina sunnar suka yi mata aiki sai ka fitar da su daga cikin sunna. A kusa kusa yanzu irin su Shehu Usman ibn Fodi, irin su ɗan uwansa Shehu na Gwandu, irin ɗansa Shehu Muhammad Bello sarkin musulmi, duk sai ka fitar da su daga sunna domin suna maulidi.
Kaji ko? Wannan ma abu na biyu muka ce ma ka nuna inda Shehu Ibrahim, inda Shehu Usmani yake maulidi, da Abdullahi Gwandu, ka nuna inda suke maulidi. Shikenan fa kawai. Babu gaddama fa, ba jayayya, ba son zuciya, ba girman kai, nuna wajen kawai fa shikenan. Kawai nuna wajen da suke maulidi. Ka ba da amsa, ka nuna, jama'a sai su gani cewa ai ka nuna gashi su Shehu Usmanu suna maulidi, shikenan fa. Sai ka nuna gurin. Allah, duk da cewa akwai cewa irin ko ra'ayi ko wani fahimta na ɗariƙa a irin Sakkwato, amma za ka gani har yanzu irin yadda ake maulidi a gurare su Sakkwatawa, za ka ga suna kyamar wannan abin. Kuma sanadiyya shine saboda karatuttuka da suka yi cikin littafin Shehu Usmanu. Amma ka zo kace Shehu Usmanu yana maulidi, Abdullahi Gwandu yana maulidi, ka nuna inda yake maulidi ya gagara, ka ce kuskure kai ya gagara. To da Allah in ka ce kana neman gaskiya, dan Allah wa zai yadda da batun cewa kana neman gaskiya? Dan Allah ka ce an yi ijima'i musulmi na farko da na ƙarshe cikin watan Rabi'ul Awwal aka haifi manzan Allah, ka ce an yi ijima'i, aka ce nuna inda aka yi ijima'in, wane littafi ne ya naƙalto ijima'in? Ko da kitabun ra'asi kai ka naƙalto ijima'in ka hau kan mimbari ka faɗi, shikenan ba a nuna gurin. Karanta littafin kawai an wuce wajen fa, ba wani gaddama fa, ba wani jayayya, nuna gurin. A'a babu gurin, kuskure ne, ce ne kayi kuskure, fito ka janye, sai ka ƙara ƙima a idan masu hankali. Amma kana tarara gefe, ka bugi tanki ka can, kana ta ihu kan mimbari, mai hankali duk sai ka gama sai ce har yanzu kana nan baka ba da amsar da aka tambaye ka ba. Sai ce har yanzu kana gurin, mai hankali kenan. Mara hankali sai ya ɗauka cewa ka ba da amsa. Jahili sai ya ɗauka magana karatu kai. To kun ji wannan abin. Yanzu mu koma to mu ji hutubarsa da ya yi ta wannan juma'ar. Ta wannan juma'a, tsaya ka ji hutubarsa da ya yi ta wannan juma'ar. Abin mamaki, tsaya ka ji. Tsaya ka ji da Allah.
Sa'an nan a sani irin wayannan matsaloli ban cika son magana a kansu ba. Kuma yanzu ma da nake magana, wallahi ina magana ne ga waɗanda hammunsu shine gaskiya.
San suke a cikin komai su gano abin da yake na gaskiya domin su tafi gare shi. Amma waɗanda suka mai da kawunan su shafaffu da mai, suka ɗauka su ne fariqun fil jannati, suka ɗauka su ‘yan aljanna ne, Allah ya
Yanzu dan Allah, wannan ita ce ta wannan satin. Yanzu dan Allah, yaushe za mu ɗauka kai kana magana da waɗanda suke neman gaskiya ne, kai ma kana neman gaskiyar, baka nuna gurin da aka yi ijima'i cewa a wannan watan aka haifi manzan Allah ba, baka nuna gurin ba, kace musulman farko da na ƙarshe. Yaya za ka zo kuma kana cewa kana neman gaskiya mu yadda dan Allah, ko kana magana da waɗanda suke neman gaskiya a yadda, baka nuna gurin ba dan Allah? Ai ba za mu taɓa fahimtar ka ba. In ka ga mai shi ya fahimce ka, ɗan ɗariƙa ne ko jemage. Amma dai cikakken ahalus sunna mai neman gaskiya, wanda ya san ƙima ilimi, wala ba zai yadda da kai ba, kuma ba zai yadda kana neman gaskiya ba ko kana so ka nuna wa al'umma gaskiya, wala ba zai yadda ba. Kawai jemage zai kalle ka ɗan daɗi bida'a. Amma in kana so mu tabbatar da gaskiya kake gaya wa al'umma, kake so su fahimta, to nuna gurin da musulman farko da na ƙarshe suka yi ijima'i cewa a wannan watan aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi sallama. In so kake yi mu fahimci cewa gaskiya kake so al'umma su fahimta, to ce ne kayi kuskure. Wannan ijima'in daga ƙwaƙwalwarka ne ka naƙalto shi, baka karanta shi cikin littafi ba, sai mu gane. Amma ba yanda za a yi.
Sa'an nan a sani irin wayannan matsaloli ban cika son magana a kansu ba. Kuma yanzu ma da nake magana, wallahi ina magana ne ga waɗanda hammunsu shine gaskiya, san suke a cikin komai su gano abin da yake na gaskiya domin su tafi gare shi. Amma waɗanda suka mai da kawunan su shafaffu da mai, suka ɗauka su ne fariqun fil jannati, suka ɗauka su ‘yan aljanna ne, Allah ya ba su garantin shiriya, waɗanda ba sa buƙatar jin komai daga wajen kowa, sun yadda sun amince cewa lallai su suke kan daidai, wanda ba su ba kuma akan ɓata yake. Ni da ma ba da su nake magana ba, ina magana ne da 'yan uwana waɗanda suke neman gaskiya kuma a shirye.
Kaga ya ce yana magana ne da 'yan uwansa waɗanda suke neman gaskiya. To waɗannan 'yan uwan naka da kake magana da su da suke neman gaskiya, da Allah nuna musu wannan ijima'in, nuna musu wannan ijima'in, su waɗannan 'yan uwan nan naka da kake magana da su da suke neman gaskiya, da Allah nuna musu wannan ijima'in. Tu musulman farko da na ƙarshe sun yi ijima'i cikin wannan watan aka haifi Annabi Muhammadu. Da Allah waɗannan da kake magana da su, nuna musu wannan ijima'in. Tu har ya sauka da kan mimbarin fa bai fa nuna ba fa, duk surutu ne da ɓaɓatu, bai nuna wannan ijima'in ba kuma.
Suke in suka ga gaskiyan nan daga kowane ne su karɓe ta, da su nake magana. Saboda haka irin waɗannan ruɗaɗɗu su sani ni ba ma ta su nake ba, kuma ba sa gabana. Wujuduhum indi ka adamihim, da samuwarsu da rashin samuwarsu ne a wajena duk ɗaya ne. Amma ina musu addu'a tare da haka, Allah ya ganar da su. Sannan abu na biyu, duk wanda ya ci karo da maqta ɗina, ya ci karo da bidiyo na, to ina son ya kar ya kalle ni, ya kalli me nake faɗi. A bisa ka'idar unzur li zatil qawli la lil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahili. Ka kalli me na faɗi, kar ka kalli ni da kai kana da matsala da ni, kila kana da wata adawar ka da ni, kila kana da wata hasadar, faka wannan gefe, kalli me na faɗi. Shine ka'idar da addini ya ɗora mu akai. Da wannan ka'idar ne Annabi ya gaskata shaidan a cikin hadisin Bukhari daga Abu Huraira. Annabi ya ce sadaka wa huwa kazo, abin da ya faɗa ma ɗin nan gaskiya ne, amma shi asalinsa makaryaci ne.
Wallahi kaga farko mu ba mu ma san ka ba, kuma ba mu alaka da kai ba, ballantana ma hammi ma hasala, wallahi ma ba mu ma san ka ba. Mu matsalan mu da kai kawai shine na kalto ijma'in ƙarya dan ka faranta wa wa'insu, da kuma canja mas'ala da jingina wa wa'insu bayan Allah wa'insu abubuwa da ake ganin girmansu cikin al'umma.
Saboda ka ɗauka ko ka nuna wa 'yan ɗariƙu, 'yan bida'a da suke maulidi cewa fa ai wa'yancan ma sun yi, don haka kamar abin da kuke ba wani abu ba ne mai wani muni, manya-manyan can ma sun yi, jigajigan can ma sun yi. Muka ce to ka nuna inda suka yi. Mu wannan shine fa matsalar mu da kai, ba mu alaka da kai ba, ba mu san ka ba. Kai ka gayyato mu lokacin da ka nakalto ijma'in ƙarya. Kai ka gayyato mu lokacin da ka ce Shehu Usmanu ya yi maulidi. Kai fa ka gayyato mu fa mu. Da haka duk wannan ɓaɓatu na ko in ana da abin nan da kai, duk wannan la fa'ida tafihi. Shi yasa amma
To ina so kai aiki kai ma da wannan hadisin, kar ka kalle ni, ni ban kai ba, ban isa ba, kuma ni ba koman komai ba ne, amma kalli abin da na faɗi, in yayi daidai ka ɗauke shi. Sannan na uku, irin waɗannan abubuwan ban da time ɗinsu, ba na kuma maraba da su. Maganganu na raddi ko martani ko kace na ce akan waɗansu matsaloli makamanta waɗannan, wallahi ba na son su, ina kyamar su. Yanzu ma larura ce ta sa.
Larura.
Larura ce ta sa, amma ba na maraba da su. Kuma kowane mutum in kana so ka san ya yake, koma page ɗinsa. A yanzu kowa yana da page na da'awa, page ko na Insta ko na abin da Telegram page ɗinmu ko na Facebook, je ka ga waɗanne irin karatuttuka ne akai. Karantar da mutane muke, wa'azantar da mutane muke. Ba ni da wani time da zan ɓata wajen mai da martani ko ɓata lokaci wajen yawan radde-radde a cikin irin wannan al'ummar wanda ta jahilci mafi yawan abin da Allah ya farlanta mata. Ina kake da lokacin wani tsayawa kana ta raddi? Al'ummar da in ka zo aka yi zube ban ƙwarya ta kashi 90 ɗinta cikin 100 farillan da Allah ya farlanta mata, wanda za a tsaye da mutum a tambaye shi a gaban Allah, bai tsaya ya hallale su ba. Su ne kuma.
To, wato duk wannan kana ji alamomi ne wato na rashin son gaskiya, na wanda yake so ya gudu daga filin daga. Wani zancen ko a je fejin waye ko fejin mu da muka yi ma raddi a duba, duk ba shi aka tambaye ka ba. Maganar ijma'i da kace musulman farko da na ƙarshe sun yi shine topic ɗin fa, shine mahallin niza ɗin fa. Nuna gurin kawai. Bayan ka nuna ne, in kana da wani bayani da za ka yi ko a je fejinka ko ai kaza, sai ya biyo baya bayan ka nuna ijma'in. Amma yanzu baka nuna abin da ake tuhumar ka ba, sai kuma yanzu ka bar shi, sai ka koma ka tsallake kana bayanin wani abu. Da Allah yanzu sai ta ya za a ce kana son gaskiya ko kuma kana neman wa'yansu su gane gaskiya don Allah, bayan baka nuna abin da aka ce ba haka ba ne, sai ka tafi ɓaɓatu? To ai in dai za ka yi karantarwa ka ba da gurɓatattan karatu, to gwara ma baka ma karantar ba. Ai in dai za ka yi karantarwa ka ba da gurɓatacce, guba, ba daidai ba, ka karkatar da abu, kai ƙarya, gwara ma baka karantar ma da al'umman ba. Ai wallahi gwara baka karantar da su ba in dai za ka ɗora su akan ɓata, gwara ma baka ma karantar da su ba. Kaga wannan za ka shiga cikin waɗanda Imamu Malik ya ce fa ba a karɓar ilimi a wajensu ma. Dan yake cewa kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyaru a Alamin Nubala, Imamu Malik ke cewa la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ya ce ba a karɓar ilimi daga mutane guda huɗu. Na ɗaya ya ce safihin yu'linu safaha wa in kana arwan nasi, wawa wanda ke bayyana wawancinsa a fili ƙarara, ko ya fi kowa kwankwaɗa ilimi, ya fi kowa ƙoshi da ilimi, wannan ba a karɓar ilimi a wajensa. Nabi ya ce wa sahibi bid'atin yad'u ila hawahu, da ma'abocin bid'a wanda yake kira zuwa son zuciyarsa, ba a karɓar ilimi a wajensa. Sai na uku ya ce wa man yakdhibu fi hadisin nasi wa in kuntu la attahimuhu fil hadisi, da wanda yake yin ƙarya cikin zancen mutane, ko da ba na tuhuma saye wa annabi ƙarya, matuƙar zai yi ƙarya. Kamar yanzu abin da kai kenan, Kace Shehu Usmanu yayi maulidi, ka nuna inda yayi, ka kasa nunawa. Kaga kenan zai zamanto ƙarya kai masa kenan. Kace Abdullahi Gwandu yayi maulidi, aka ce ka nuna wajen, ka tsaya rara gefe kake ta iwu, kaga zai zamanto ƙarya kai masa kenan. Kace musulmai na farko da na ƙarshe sun yi ijima'i a wannan watan na Rabi'ul Awwal aka haifi manzon Allah, aka ce ka nuna, ka tafi kana tarara gefe, kaga zai tabbata ƙarya kai musu kenan. To Imamu Malik ya ce wanda yake yin ƙarya cikin zancen mutane ba a karɓar ilimi a wajensa, ba a karɓar ilimi a wajensa ko da bai wa manzan Allah ƙarya ba, saboda gurɓataccen ilimi zai baka. To matuƙar za ka zo kai ƙarya wa musulman farko da na ƙarshe, karantarwarka ina amfaninta? Ba ilimi fiyo za ka ba al'umma ba kenan, bakka da amana ta ilimi. Wannan kuma ilimin nan da kake gani addini ne, amana ne. Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin da kake gani addini ne. Haka ɗaya daga cikin magabata ya ce ku duba wanda za ku karɓi addininku daga gurinsa, saboda ilimin nan addini ne. Da Allah duk mutumin da zai ji an masa gyara ya ƙi karɓar wannan gyara ya tsaya girman kai, duk mutumin da zai yi ƙarya ya danganta wa wani bawan Allah abin da yake ba nasa ba, a nabbahar da shi a kai, ya cije ya fito yana surutu, da Allah ya cancanta a karɓi ilimi a wajensa? Me zai koyar da al'umma? Gurɓataccen ilimi, ƙarya zai koya musu, canja abubuwa zai koya musu. Wala gwara ma bai koyar da su ba. Yanzu kaga ya bar kan topic ɗin da ake magana na nuna ijma'in nan da zai nuna, na nuna inda Shehu Usmani ya yi maulidi da Shehu Abdullahi Gwandu ya yi maulidi, duk ya bar wannan fagen kuma ya je can yana ihu a bayan fage. Wato saƙonmu ya kai ma, karɓa ne ba za ka yi ba, ko girman kai kenan. To dole ai su kore ka ai. Sanadiyar da ya sa wa'ancan ƙungiyar suka kore ka kenan, rashin karɓar gyara, rashin karɓar gaskiya. Shine abin da mu ya bayyana mu gare mu, da zahiri muke amfani. Amma ka yi da'awar kana son gaskiya, aka kake son gaskiya, aka kake so jama'a su gane, baka nuna gurin da aka yi ijima'i ba. Allah ya sa mu dace. Ka ce ka yi kuskure mana, sai me? Mu ma ai muna kuskuren. Ka ce ƙarya kai wa musulman farko da na ƙarshe, ijima'in da kace sun yi daga ƙwaƙwalwarka yake, shi ɗan ne ya ma wahayinsa, sai a wuce wajen. Amma baka nuna ba, ka zo kana tarara gefe. To kun ji surutan da ya yi, kuma saƙonmu ya kai masa. To al'umma waɗanda suke neman gaskiya, ku sani cewa wannan ijima'in daga aljihunsa yake, ya ƙirƙiro shi ne ya manna kawai saboda ya gamsar da masu yi su ce a aishi irin shafaffe ne da mai. Na ji wani abubuwa wallahi da kake yi, shi wannan baya cikin topic, amma da na ɗan haska ka a shi ma. Wato kai zata kake kafi kowa hankali, kai zata kake kafi kowa tunani. In ka zo kai surutu kana ganin babu amsa akan wannan surutun, haka kai kake ɗauka. To la kafin ka ƙarasa ka fara surutun, mun san amsar da za mu baka, wallahi mun san amsar da za mu baka. Kafin ka ƙarasa mun san amsar da za mu baka, muna kallon ka kuma. Dan dai baya cikin topic ne, Allah ya sa mu dace. Shi yasa dai baka nuna wannan ijma'in ba. Dan haka nan al'umma ku sani babu wannan ijma'in, shi ya ƙirƙiro shi kawai dan ya yaddar da masu yin maulidi. Shi ya ƙirƙiro shi, ba inda aka yi ijma'i, zantuka ne guda huɗu, ya karɓi gyara ya tsaya girman kai. Kuma ba inda Shehu Ɗan Fodiyo ya yi maulidi, ba inda Abdullahi Gwandu ya yi maulidi, ya karɓi gyara ya tsaya girman kai kuma ya ƙi ya nuna wajen. Kai mun rufe fejinka, tunda mun haska ka mun rufe fejinka. In ka je kai ta ihu ma, kamar kana abu ne yadda ake cewa wai mahaukaci ya faɗa rijiya, za a tsamo shi ya ce ku ƙyale ni, ni wanka na nake. Kai yanzu mun rufe fejinka, mun haska ka, kowa ya ganka. Sai magana ta biyu.
Shine maganar wannan malamin na Abuja, Nura Khalid. Kai Nura Khalid, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. San zuciya ƙarra cikin zantukanka suna bayyana. Wallahi ka ji tsoron Allah. Kai ni na rasa wani irin mutum ne, wallahi na rasa wani irin mutum ne. Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai. Tsaya ku ji. Kai ma haka ai kake kawai zaton ka cewa abubuwan da kake faɗi ba a gane ka. Tsaya ku ji abin da yake cewa.
Profesa Makari wata magana da take ta yawo kwanan nan cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne, amma sai ya yi tawilin maulidin, ya ce domin maulidi shine ƙaunar manzan Allah, da duk wanda baya ƙaunar manzan Allah ba musulmi ba ne. To kaga tawili ne wannan yayi. Akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba.
To yanzu dan Allah ga duk mai hankali nan ba son zuciya ba ne tsantsa cikin wannan maganar tasa. Prof Makari ya yi wata magana, ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, sai tawili ta maganarsa. Ya ce saboda maulidi shine son manzan Allah. Sai ce to akan tawili shin za ka tsaya kana fitina? To tambayar da zami wa Nura Khalid, daman kai a wajenka daidai ne a iya kafirta mutum da tawili kenan. Sai mutum ya tawili daga gurin karan kansa sai ya kafirta musulmi. Ko wannan ba laifi ba ne? Wannan ba laifi ba ne. Ko shi ya tawili ya kafirta mutum musulmi, shi ba laifi ba ne a wajenka. Amma wanda zai tsaya yana magana shine mai laifi saboda son zuciya ko? Haba da Allah, ku ringa maganar da za ta kama hankali mana. In maulidinka za ka je, ka je can ka je kai ta yi. In ɗariƙarka za ka koma, ka je can kai ta komawa. Amma ka ringa magana son zuciya na bayyana a ciki, gaskiya bai dace ba a matsayinka na babba wallahi. Ka ji fa, shi ya yi tawili ya kafirta mutum musulmi, kai baka zarge shi a nan ba. Amma wanda ya zo yake yi masa raddi, shi ka zarge shi saboda son zuciya ko? Allah ya shirye ka. Kaji ga kuma maganar da Prof ya yi, za an ƙara sa shi wannan Nura Khalid din.
Profesa Makari wata magana da take ta yawo kwanan nan cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne, amma sai ya yi tawilin maulidin, ya ce domin maulidi shine ƙaunar manzan Allah. Da haka duk wanda baya ƙaunar manzan Allah ba musulmi ba ne. To kaga tawili ne wannan yayi. Akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba.
Kaji ko? Akan tawili ba za ka tsaya kana fitina ba. Eh. Amma za ka tsaya kana kafirta musulmi. Eh, akan tawili wannan ba laifi ba ne ko Malam Nura Khalid, wannan ba laifi ba ne. Eh, akan tawili ka kafirta mutum mai imani, wannan ba laifi ba ne a wajenka. Eh, saboda ɗan gidanku ne yayi, saboda kai ma kana shinshinar abin da yake yi kawai. To ai gwara ka bayyana gaskiya, ka ce to wannan tawilin da yayi ya kafirta musulmi ba daidai ba ne. Yawwa, to sai a fahimce ka. Amma ka ture kafirtawar da yayi, laifi mafi girma, ya cire wa mutum imani saboda tawilinsa, ka ƙi yin magana a kai, sannan kuma ka tafi kana cewa wanda ya zo ya yi magana a kan abin da ya magana shi kuma neman fitina ne. Shi ba neman fitina ba ne da ya cire wa al'umma imani ko? Haba Nura Khalid, haba Malam Nura Khalid.
Masu hankali ai za su ganka, za a gano ka. Kai ka zaci cewa wayo kai bayani kai, amma duk wanda ya san abin da yake da na haska ka ai ya gano illar abin da kai. Kuma ga maganar ta prop, mu koma kuma kan maganar. Maganar ma ta saba wa ka'ida ta karatu. Maganar ta saba wa ka'ida ta karatu, gata.
Sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Ina yawan faɗin wannan.
Kun ji, duk wanda baya maulidin manzon Allah ba musulmi ba ne. Ya ƙarasa ya ce saboda maulidin manzon sallama shine mujarradin munna da haihuwan manzon Allah. To kaga wannan karya ka'idar karatu ne, karya ka'idar karatu ne, karya ka'idar karatu ne. Kwata-kwata babu zancen karatu a cikin wannan batu na prof, babu zancen karatu ko kaɗan. Kuma ba ni na faɗi ba, ni dai na san ƙa'idodin ne da suke na karatu da wannan maganar ta saba. Ai ba prof ne ya fara maulidi ba. To in yana so ya san ma'anan maulidi ba shi zai ba shi ma'ana ba, waɗanda suka fara yi a baya su ne za su ba shi ma'ana. Shi ne ƙa'ida ta karatu. Amma ba shi ya zo daga baya ba, tun kafin a haife shi ake yi, tun kafin zamaninsa ake, sa'an nan kuma ya ba da wata ƙa'ida. Kaga ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan. Ke sa amma tsaya mu ɗan ji, tsaya mu ɗan ji. Akwai babban malami Dr. Ahmad Bamba ya yi raddi ga irin wa'annan zantuka na mutum ya kalla ya ce duk wanda baya yi ba musulmi ba ne, wanda shi ma wata gaba ce ta karatuna. Da zan zo ne, shi ma wata gaba ce ta karatuna. Akwai wani dattijo shi kuma da ya tashi ya lankanawa Dr. Ahmad wata kalma. Ya Dr. Ahmad.
Yanzu duk sa'an la ilaha illa duk sa'an da aka ce Rabiul Awwal ya fara sai ya zama fitina. Wani kuma wai duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Me ya alaka wannan magana da ilimi? Mutane na faɗar abin da suka ga dama, waɗanda wallahi inda ake malamai ake magana, wallahi sai dai su zaman tahiyya su yi karatu, ba su zauna su karanta ba ko su yi wa'azi ba. Ba kujerar su bace. Sauraron ma daga nesa, baka isa ka zo gaban ba. Kowa ya faɗi abin da ya ga dama.
Kuma wallahi haka ne. Kaga ya ce batta da alaka da karatu wannan maganar. Wanda Nura Khalid abin da ya kamata ka faɗi kenan. Kuma haka ne. Wannan ba wai na kafa hujja ba ne da wannan odiyan, a'a ga hujjar yanzu zan karanto ma. A ƙa'idar kalmomi da ake yin mu'amala da su, ake ta'ammuli da su, a ƙa'ida wani bakka zuwa daga baya ka zo ka ƙirƙiro wani abu da wani fikirarka ka zo ka yaɓa, za ka yi gini ne akan na baya da suka fara. Don haka yanzu waɗanda suka fara maulidi su ne za su faɗi abin da prof ya kamata ya shiru su faɗi, amma shi sai ya faɗi, amma ba su faɗi ba. Yanzu ne shi yake faɗi. Duk ya saba wa na baya. Duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, wa ya taɓa faɗi? Wa ya taɓa faɗi a baya? Saboda maulidi shine mujarradin munna, wa ya faɗi a baya? Waye a baya ya faɗi wannan kalmar? Waɗanda suke maulidin sun san cewa maulidin shine soyayyen manzan Allah, wanda soyayyen manzan Allah imani ne, amma suka ce masa bid'a. Wannan shine maganar karatu. Duk malami ko yana ra'ayi cewa yake bid'a ce kyakkyawa, wato san manzan Allah ne bid'a ko imanin ne bid'a ko, aiko imani ya wuce kai kiransa bid'a. Aiko san manzan Allah ya fi ƙarfin ka kira shi bid'a. Wallahi wajibi ne, imani ne.
Yanda Dr. Ahmad fa ya faɗi daidai ne fa, wannan magana ba ta da alaƙa fa da karatu. Wallahi shine maganar gaskiya, ba ta da alaƙa da karatu, saboda abubuwa ne guda uku. In ma dai shari'a ce take amfani da kalma, to akwai ma'anar wannan kalma a wajen shari'a. In ma dai mutane ne suke amfani da wannan kalmar, to akwai ma'anar wannan kalmar a gurin wa'annan mutanen. In ma kuma Larabawa ne, a Larabci ne ake amfani da wannan kalmar, to akwai ma'anar wannan kalmar cikin Larabci. Su ne guda uku: akwai alhaƙiƙatu shar'iyya, akwai alhaƙiƙatul urfiyya, akwai alhaƙiƙatul lughawiyya. To maulidi ku bashi wace haƙiƙa ce, ku bayar da kanku sai mu duba. In ka ce maulidi alhaƙiƙatu shar'iyya ne, to sai a tambayi malaman shari'a, ba prof ba, ba wani da zai yi kawai ya zo ya ce ai kaza kaza ya ce ƙoshi. A sai a tambayi malaman shari'a, sai a duba cikin Alƙur'ani, sai a duba cikin hadisi, sai a tambayi malaman shari'a su ba da wannan ma'anar. Ko kuma a'a, wa'insu mutane ne, kamar yadda yake shine maulidi, wa'insu mutane ne kawai suka ƙirƙiro shi, suka ce a yi shi. To don haka tun da suka ƙirƙiro shi akwai ma'anarsa a wajensu, shine alhaƙiƙatul urfiyya. To sai a koma su su ba da wannan ma'anar. Duk wanda ya zo kuma a kanta zai yi tafiya, ba wai tasa zai ƙirƙiro ba kamar yadda prof ya yi. Wannan shine maganar karatu. Ko kuma a'a, a lugha ne ake amfani da wannan kalmar, to dole kai ma in ka zo sai dai ka bi ma'anarta ta lugha, ba kai ka zo ka ƙirƙiro naka ba. Wannan shine maganar karatu. Amma yanda Dr. Ahmad ya faɗi, wannan ba maganar karatu ba ce da har ka ƙirƙiro kuma ka kafirta mai imani. Amma shi Nura Khalid a wajensa duk wannan ba komai ba ne. Shi yana da ‘yanci, prof shafaffe ne da mai, saboda kai ɗin jemage ne, ya ƙirƙiro abu daga ƙwaƙwalwarsa, ya tawili, tawilin da ya saba wa urfin waɗanda suka fara maulidi, sannan ya kafirta mutum da shi. Amma wannan bai yi komai ba a wajenka. Sai kuma wanda ya ce a'a, kada ka zo kai tawili ka kafirta mutum ba daidai ba ne, shi ke fitina a wajenka, Nura Khalid. Wannan son zuciya ne. Wala ya son zuciya ne wannan. Shi yasa abu na biyu kenan. Sai abu na uku wanda daga shi zan tashi. Shi yasa Nura Khalid, Allah ya shirye ka. Sai abu na biyu, sai abu na uku kai, wanda daga shi ne zan tashi. Akwai wani dattijo wanda yake magana, wanda yake yin magana akan wannan maganar ta prof. Wani dattijo ne, Allah ƙara ma lafiya baba. Amma baba, a ringa fahimtar abubuwa kafin a fito a yi magana baba. Baba, kuna da kima, kuna da furfura, kamar tsohon da muka yi muƙabala da shi ne jiya. Baba, a ringa karɓar gaskiya saboda wannan furfurar tana da kima. In ba ku fahimci abu ba baba, ku ringa shiru. Za in sa muku shi ku ji. Wani dattijo ne shi ma bai fahimta ba ya zo ya yi bayani. Wani dattijo ne shi ma, Allah ya ƙara ma lafiya baba. Amma baba, abin da ka faɗi ba daidai ba ne. Nan bisa girmamawa baba. Allah sarki, ka gan shi baba ne.
Wani malami daga cikin malamai ya ba da fatawa, kuma wannan fatawar tashi sai ta dace da fatawan Professor Makari. Shi Professor Makari dan uwanmu ne dan Tijjaniya. Ya ba da wani fatawa, ya ce a wajensa mutumin da baya yin a maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma musulmi ba. Haka ba da wannan fatawa.
Yanzu dan girman zatin Allah, yanzu baba, tun a nan ba ka gano prof ya kwaba ba a wajensa? Duk wanda baya maulidi ba to a wajensa addinin nasa ne shi, musuluncin nasa ne, da har yake da ikon fitar da wani saboda abin da shi yake gani.
Haba baba, baba ku ne fa kuke magana akan cewa a daina kafirta fa mutum fa. Amma baba da kanka kake cewa a wajensa yadda ka san addinin na prof ne. Ya cire wanda ya ga dama ya sa wanda ya ga dama. Wai baba kuma yake maimaita, tsaya mu ji baba.
Wani malami daga cikin malamai ya ba da fatawa, kuma wannan fatawar tashi sai ta dace da fatawan Profeso Makari. Shi Profeso Makari dan uwanmu ne dan Tijjaniya. Ya ba da wani fatawa, ya ce a wajensa mutumin da baya yin a maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma musulmi ba. Haka ba da wannan fatawa. To sai aka yi dace wani babban malami a Kano wanda dukkan yan ƙungiya suna girmama shi. Shine wannan Ahmad Bamba ya ba da wani fatawa. Yake cewa
To, kun ji, ya ce Dr. Ahmad Bamba shi ya ba da wannan fatawa wacce ta dace da ta Prof Ibrahim Makari, cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, in ji wannan dattije, in ji wannan baba. To baba, Dr. Ahmad Bamba shi zan bari ya yi ma raddi. Kace ya ba da wannan fatawa ko baba da ta dace da ta Prof? To tsaya mu ji. Prof, ka faɗi abin da ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, sai ka ce ta dace da fatawar Dr. Ahmad Bamba. To tsaya mu ji Dr. Ahmad Bamba, haka ne duk wanda yake baya maulidi kai ma fatawarka kenan ba musulmi ba ne? Tsaya mu ji shi.
Yanzu duk sa'an la ilaha, duk sa'an da aka ce Rabiul Awwal ya fara sai ya zama fitina. Wani kuma wai duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Me ya alaka wannan magana da ilimi? Mutane na fadar abin da suka ga dama, waɗanda wallahi inda ake malamai ake magana, wallahi sai dai su zaman tahiya su yi karatu, ba zauna su karanta ba ko su yi wa'azi ba. Ba kujerar su bace.
Kaji ko baba? Kaji baba ya baka amsa baba, ba ni na baka amsa ba. Kace ta dace da fatawar Dr. Ahmad Bamba ko magana Prof duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, kace ta dace, to ya baka amsa baba. Kai babba shi babba. Kai babba shi babba baba. Yace wannan magana ba ta da alaka da ilimi. To ya zai yadda ya yi ta bayan ba ta da alaka da ilimi baba? Yace kuma waɗanda suke yin wannan maganar sai dai su tankwashe kafa su yi zaman tayya, amma ba dai su karanta ba. Kaga shi karantarwa yake baba. Yace kuma jama'a suna faɗin abin da suka ga dama. Kaga wannan sun ci sun ƙoshi ne, sun faɗi abin da suka ga dama, amma baba kace wai ta dace. Baba kace ta dace. To baba, Allah ya ganar da kai baba, amma dai bata dace ba daga bakin wanda ya magana. Wannan shine adalci. Kaga ba yanda za a yi a lazimta masa abin da ka faɗi, bayan kuma gashi ya sarraha baba, shine ka'idar ilimi. Fahimtar ka ce wannan, kuma fircinsa ne sarihi. Yanda ake cewa wai la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi. Shi yasa baba abin da ka faɗi ya shashe ne, ba a izina da shi saboda ya ci karo da abin da wanda ya yi maganan nan ya furta. Da haka abin da ka faɗi ya shashe ne, ba shi da amfani, la ibrata fihi. Shi yasa wannan shine ka'idar ilimi. To shine abu na uku. Eh, baba kenan. Eh, amma dai baba dai baka fahimta ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da baba. To wannan shine abubuwa guda uku da ne magana. Zan buɗe layi a gurguje na ɗan ba da ɗan dama kafin lokaci insha Allahu. Eh, wayannan su ne abubuwa guda uku da na tattauna a kai. Da magana shi wancan da ya gama iwinsa bai nuna ijma'in nan ba, ya gama surutunsa bai nuna inda ɗan Fodiyo ya yi maulidi ba. Ya gama surutunsa bai nuna inda musulmai na farko da na ƙarshe suka yi ijima'i ba, ya gama surutunsa akan mimbari.
Ya gama rara gefe, abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, magana pro da shi Nura Khalid ya zo yana kare ƙarya. Haka kawai mutum ya yi ba daidai ba ya kafirta musulmai. Ka rufe ido kawai saboda kana shanshanar bida'a sai ka kare ƙarya. Mun haska ka to. Eh, yayi tawili, ya kafirta mutane. Shi shafaffe ne da mai daidai ne. Wanda ya magana akai shi ne ke neman fitina, amma wanda ya kafirta mutane ba neman fitina yake ba ko. Awa Malam Nura Khalid, a dai ji tsoron Allah. Sai abu na uku kuma shine wannan dattijo wanda ya fahimto ya ce fatawar prof wacce take ba ta da alaƙa da ilimi, in ji Dr. Ahmad Bamba, ba ta da alaƙa da ilimi. Kuma ire-iren masu yin wannan magana ba dai su karanta ba, sai dai su tankwashe kafa su zaman tayya su saurari karatu, in ji Dr. Ahmad Bamba. Cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Baba kace shi ma Dr. Ahmad Bamba ya ba da wannan fatawar ta dace da wannan. To baba, fahimtar ka ne kuma ta sabawa abin da shi Dr. Ahmad ya sarraha, kuma la ibrata bil mafhumi inda ma'aradatul mantuq. Allah ya sa mu dace. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya shek, ma lafiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada, dan uwa, da wa muke magana?
Alhamdulillah malam. Kan ga ni Umar Faruk daga Niger.
To Malam Umar, muna jin ka.
Ah malam, daman kawai addu'a ne zama Allah ya kara maka ikhlasi, kuma Allah ya kara mana wannan sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, Allah ya mana haka dan uwa, na gode wallahi, jazakumullahu khair.
Amin amin.
Allah ya
Amin amin malam. Sannan kuma wancan malamin gaskiya gaskiya idan bai hankali ba, Allah sai ya tsaye da shi da Shehu Usman Dan Fodiyo, saboda ya musu kariya wallahi.
To ya dai ki nuna gurin kuma yana rara gefe.
To ai shi ne ai. Saboda da ya zo a shi ai da ya zo a nan kuduban nashi kusan minti nawa kawai dai ya ta wani ɗan kewaye kewaye da bai samu dai ya kawo wurin ba.
To ai ya zaci cewa jahilai za su ga cewa yayi ne, shi abin da ya ɗauka kenan.
To Allah dai sauƙi, Allah kuma ya sa ya gane mu ma Allah ya ganar da mu.
Amin amin amin, jazakumullahu khairan. Mun
To assalamu. Assalamu.
Yawwa, wa alaikum assalam. To shi yasa ga mu nan mun sa number waya. Eh, gashi nan mun sa number waya. A Malama Nasara, kuna jira na a TikTok, to zan zo insha Allah. Malama Nasara, zan zo. Malam Jibrin kuma insha Allah zan aiko muku da littattafanku zuwa Jos insha Allah cikin wannan satin in Allah ya yarda. In Allah da cikin wannan satin in Allah da zan aiko muku da littattafanku zuwa Jos. Akwai waɗanda suke Gombe, akwai waɗanda suke Gombe, an gane, akwai waɗanda suke Gombe. Assalamu alaikum. Akwai wanda suke Gombe, su ma na bayar littattafan da Malam Habibi yake yi a Isha FM. Waɗanda suke Gombe, insha Allahu zan ba da number wanda za ku je gurinsa ku karɓa insha Allahu. Waɗanda suke Gombe, in Allah ya yadda zan bashi, zan zo nan na faɗi number in Allah ya yadda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana ɗan uwa?
Sunana Muhammadu Al-Ghazali daga Ghana.
To Malam Muhammad Ghazali, muna jin ka.
Sheikh Alkanawi, ina ma fata alkhairi.
Ni ma ina amsawa, ni ma ina ma fata alkhairi.
Kuma sannan kuma wallahi a cikin zuciyana da raina duka ina fahimtar ga wanda kake duka.
Allah ya sa mu dace. Allah ya
Kuma ina Na rasa ma kan da dan saranta magana sosai, don gaskiya masha Allah muna kara ma Allah godiya. Allah ya sa Allah kara ilimi da basira da kuma a sani gaskiya gaskiya da za a canza da a kira kan shi daidai duk abin da ka yi masha Allah. So shi muna roƙon Allah, Allah, Allah shi yadda shi. Wallahi ni yanzu aka dai ina kan hanya ma ina tuƙi ma ne na gan kana kan live na bibiye ka kada na ga ka sama rai duka na ma na san abin da ake, na fahimci abin da ake, ina ka sa saboda shi ina ma fatan alkhairi.
Allah Alkhairi malam Muhammad.
ya kiyaye.
Allah ya karɓa.
Fatan alkhairi.
Amin.
Allah.
Amin. Jazakumullahu khairan. To ga wani Alhaji Al-Amin. Assalamu alaikum ya Hajj.
Wa alaikum salam tullah.
Ya Hajj, zan dan tashi ne alwala, ka ci gaba da magana.
Allah ya
Zan dan tashi ne alwala.
Okay, to masha Allah. Okay, masha Allah, da ne ba wani dogon bayani zan yi ba, ina maka fatan alkhairi ne da maka. Kuma alhamdulillah yadda ake haska muna fahimta a kusan duk wani bayani da an riga an gama. Allah saka maka da alkhairi, Allah ubangiji ya yi albarka. Ina maka fatan alkhairi. Masha Allah.
Na'am, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan ɗau wani sai in je in yi alwala. Ku bari in ɗau wani sai in je na yi alwala. Ga Rabi'u nan na gani yayi kira. Rabi'u, to dan riƙe mun, zan je na yi alwala. Eh Rabi'u, ka dan riƙe mun, zan je na yi alwala to. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Yawa ma Rabi'u, zan yi alwala, dan riƙe mun.
Na'am. To shikenan, sai ka gama alwala insha Allah. Wato da farko dai a malam ya zo ya kawo mutane guda uku. Wanda gaba ɗaya a cikin mutane uku nan mutane ne wanda suke cin duniyar sunna. Wato idan na ce cin duniyar sunna, su duk inda sunna da ahalus sunna suka tsaya sai kaga sun karkata. Kuma abun mamaki, a cikinsu akwai waɗanda suke da'awar sunna. Yanzu kamar shi wannan malami da ya zo ma su Shehu Dan Fodiyo a karya da sharri da lakanta musu cewa suna yin maulidi. To abun mamaki sai gashi wannan malami bai kawo inda maluman nan suke maulidi ba a cikin littattafansu, bai kawo inda suka ce ya halatta a yi maulidi ba a cikin littattafansu. Sai ma akasin haka muka gani wanda malam ya karanta, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To kuma har yanzu ya ƙi ya fito ya tabbatar da kuskuren shi. Na biyu kuma ya ƙi ya fito ya yi magana akan abin. To ka gani akwai alama na girman kai a gurin shi wannan malami, wanda bai kamata a ce malamin sunna yana wannan abu ba. Sannan abu na biyu, shi a wannan Nuru Khalid na Jos, shi dama wannan ai ya ba a san ma a tsakiya yake kawai. Wato kamar yana biɗa ne, yana shi'a, yana sunna. To ka gani bayan da za a yi ka haɗa taura uku a bakinka, biyu ma batta tauno, balantana uku. To don haka dole ne ya fito ya mara mashi Prof gindi, ya nuna cewa Prof ya yi tawili, kuma bai fito ya faɗi kuskuren Prof ba na kafirta mutane wanda ba sa maulidi. Saboda shi Prof ma ya ɗauka ni na rasa ma wato ilimi irin na Prof. Yanzu kenan duk wanda baya maulidi irin yadda suke yi ba musulmi ba ne. Magana shi yadda ta fito kenan, kowa kuma haka ya ji ta. Sannan kuma na ga wata shekara ko wannan shekarar ne ya fito ya ce wai ai shi ya fito ne saboda ya fitar da waɗanda ake zargin ba sa maulidi, wai ba sa son manzon Allah. Kenan ko azumi da ahlus sunna suke yi da menene a gurin shi, shi Prof maulidi ne. To idan haka ne Prof, wannan magana taka haka kake nufi, azumi da ake yi da sauransu Da manzon Allah ya lokacin da ranar aihuwar shi in ta zagayo yake azumi, kace shi ne maulidi, me yasa ku ba kwa yi? Sai kuka kirkiro wani wanda duk shekara sai an yi abu mafi muni a cikin wannan maulidi duk shekara, kuma ba ku isa ku fito ku hana ba. Saboda idan kuka hana, waɗanda kuka hana za su fito su ce to ku da kuka ce a yi, ai mutane ana ta tuhumar ku, ina hujja a cikin addini da ilimi a cikin addini? Har yanzu kuke kuka wannan hujja? Babu ita, babu ita, babu ita. Ka ɗauka ka kafirta mutane. Shi Nuru Khalid, wato tunda ai kuna haɗuwa a gurin maulidi, kuna yin maulidi, kuna yin duk abin da kuka gadawa tare. Yanzu shi Nuru Khalid ya zo ya kafirta, wato ya bi bayan ka, kai kuma daga kafirta mutane akan maulidinku ka ki ka fito kai magana. Shi kuma Nuru Khalid yana nan yana bin bayan ka. To kaga wannan abu akwai gaskiya, akwai babban matsala a cikinta, wanda abu ne ya kamata ku duba girman Allah, especially ma dai kai Nuru Khalid, kai yanzu kana kiran kai ahlus sunna ne, amma duk mutum mai hankali, wallahi mutum mai hankali mai tunani, ba sai kana da ilimi ba, kana da hankali, kana da tunani, ka san Nuru Khalid wallahi tallahi sam ya ce dai shi ahlus sunna ne, amma duk wani abu da ya saba wa sunna, Nuru Khalid yana nan a bayan shi. Nuru Khalid dan garinmu ne, wala na san shi. So wannan abu da yake, wannan abu ba gaskiya ba ne sam sam sam. Kai kuma baba da ka ɗauko maganar Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kan rai, ka zo ka haɗa ta da maganar Prof. To na rasa ta wacce hanya wannan magana ta zo ɗaya. Sannan kuma na rasa da wanne ido shi malam a shi ba bai ga wato maganar Prof ta yi daidai da maganar dakta. Ni na rasa ta wace hanya ya fahimce ta. Tunda abun fahimta fahimta ne, baba ya kamata shi ma inda ya ji wannan karatu da malam yayi sai fito ya mana bayani, ai kaza, ai kaza, ai kaza, tunda maganar nan dai ba da larabci aka yi ba, inda ka san su ne masu cewa ba a gane larabci kaza kaza. Wannan magana da Hausa ce. Wannan ganin ma yawancin mutane ma da suke jin wannan karatuttuka sun fi baba jin Hausa. Wataƙila ma tana iya yiwa ma sun fi shi Prof ɗin jin Hausa. To shi ne ban san ko Hausan baba ce bata bai Hausa ce baba ya kasa fahimtar ta, ya mai da ita iri ɗaya. To kaga wannan magana, wannan abu ma ya kamata a baba ya zo ya mana bayani. Sannan kuma abun bakin ciki, wato to shi Nuru Khalid yana da yana in short, ban san ma ni yanda zan saka shi a ciki ba. Yau ka gan shi a mambarin yan Shi'a, gobe ka gan shi a maulidi, jibi ka gan shi yana kiran kanshi ahlus sunna. To ni yanzu malam da idan ya dawo da Allah sai ya mana bayani a kan shi irin waɗannan mutane irin su Nuru Khalid, ba sa nan, ba sa nan, ba sa nan, kuma duk suna yi ne saboda wai a yadda da su, a yadda da su. Kuma ni ban ga yadda za a yi waɗannan mutanen, wallahi waɗannan mutanen su yadda da wani wani ahli suna da yake musu kara ba, ba zai taɓa yiwuwa, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Shi kuma wancan da ya ɗauko maganar maulidi ya jona ta da su waɗannan shehunai namu da suka wuce. To yanzu sama a ce masu an yadda sun yi ko kuma menene, yin su ya zama hujja kenan? Yin su bai zama hujja, yin su bai zama hujja. Ga magana ta Ibn Taymiya wanda ake ta jujjuya ta, wasu ce ya ce za a iya ba wanda suka yi maulidi lada saboda niyyarsu. Wasu ahlu sunna suka ce ina, ba wani za a iya ba su san ko ma shi Ibn Taymiya haka yake nufi, to ba daidai bane, akwai kuskure a ciki. To don haka ba mutum bai zama hujja in dai ba manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam a cikin addinin musulunci, sai kuma wanda ya dora su a kai bayansa, shine sahabbansa. Ban baka bayan da za a yi mutum ya zama hujja bai yiwuwa. Yawa, saboda haka gaskiya mutane a ji tsoron Allah, iyakan jin tsoron Allah, a rinka faɗa wa mutane gaskiya, a rinka faɗa wa mutane abin da yake shine addini. Eh, ba wai a zo ana gaya mutane abin da yake shine son rai. A faɗa wa mutane wato abin da yake shine son rai.
Wannan ba zai yiwu ba. Ko a dama kuma ma akwai mutane da yawa da suke fahimtar menene san rai, menene addini, menene san rai, menene ilimi, menene san rai, menene ibada. Yawa, saboda shi dai wannan magana ta maulidi, duk shekara sai kaga hujja sabuwa ta zo. Duk shekara, babu shekara ɗaya da za ta zo ta wuce maulidi ba shi da sabuwar hujja. Ko dai su ce wannan, ko su ce wannan, ko su ce wancan. To yanzu ma da abun ya tsamari, shi profin da ya zo ya ce wanda baya maulidi baya son manzon Allah, ai yanzu fitowa ya ce ma ai shi maulidi ma baya nidin ɗin wata hujja. Wato ka fito kai kawai kenan, ka fito kai kawai kenan, ba hujja, ba sai an ce manzon Allah ya ce ayi ba, ba sai an ce Allah ya ce ayi ba, ba sai an ce ga yanda za a yi ba. Ka fito kai yadda ka ga dama. Gashi abun ya zo ya carke musu, tunda sun fito sun ce a fito a yi, ba su ba ko su kansu ma ba su ba shi ka'ida ba. Sun sake abun maulidin nan a sake yake kawai, ka fito ka yadda ka ga dama. Wannan shekarar gashi na muna ganin yadda ake maulidin. Wani ka gan shi, wayansu mata ga su nan tsirara tsirara, wayansu ga su nan mahaukata mahaukata, wayansu ga su nan dai ga su yadda suke, ana iyo, ana tsalle, ana birgima a ƙasa, mata suna abin da suka ga dama, tsofaffi, irin mutanen na wanda tsofaffi wanda dai sun tashi a cikin abidiya, kuma daman can su ba ruwansu da wani magana ma jin wani karatu, ga su nan da a tarwatse a tambace duk gaba ɗaya, sai dai abin yadda Allah ya yi. To, saboda haka wayannan mutane gaskiya, kamar dai shi Nur Khalid, gaskiya ni tuntun ma na riga na fita, na fahimci cewa wannan mutum ba mutum ba ne wanda yake son wai magana cewa wai a tsaya a yi addini yadda ya kamata. A'a, inda shi duk abin shi ai, to a ƙarshen ta ma ai shi Krista ma da har Krista yake so ya jona su gaba ɗaya, a tafi ɗaya a zauna lafiya. Ni kuma ban ga yadda za a yi da mushiriki da mai tauhidi su tafi daidai ba, bai yiwuwa. Da ɗan bidi'a da Ahlus sunna su tafi daidai, bai yiwuwa. Da kafiri da musulmi su tafi daidai, bai yiwuwa. Tunda su a cikin zuciyarsu, duk mutanen nan wallahi a cikin zuciyarsu, dan bidi'a ne baya son Ahlus sunna. A cikin zuciyar shi haka take, haka an sa musu wannan abun a zuciyarsu, sai dai waɗanda Allah ya tsare. Kafiri ko damun bai son musulmi, bai yiwuwa. To mushriki bai san mai tauhidi, bai yiwuwa. Yanzu ka fito ka ce abu manzan Allah kaɗai, annabi ya ishe mu, to shikenan ka zama ka samu problem. Ka fito ka ce annabi ya ishe mu, ka samu problem. To ka fito ka ce annabi ya ishe mu, ka samu problem. Gobe kuma kai ka fito, kai da bakin ka fito kake cewa wanda baya son manzan Allah ba musulmi ba ne. Wannan magana akwai tukka da warwara a cikinta. A yanzu da za a ce to a yanzu an yadda za a yi maulidi, amma annabi kadai za a ma maulidin nan, wallahi tallahi mutanen nan sai kaga sun tada bro, sai kaga sun ce ca sai an ma shehu. To kaga asalin maulidin daman ce shehu ake so a ma. Sannan kai prof da ka zo ka ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, domin sha jin fa Malam Ahmad al-Ilmu Zinatul Fataya ya ce Shehu Tijjani bai taɓa yin maulidi ba. Shehu Tijjani bai taɓa yin maulidi ba. Mahaifin shi bai taɓa yin maulidi ba. Mahaifin shi bata taɓa yin maulidi ba. Ɗaliban shi gaba ɗaya ba wanda ya taɓa yin maulidi. To ka fito ka ce duk wanda baya maulidi kafiri ne. Kuma maulidi kai kana faɗa a wannan lokacin da kai wannan magana, kana nufin maulidi irin maulidi da kuke yi. Saboda idan ka yarda cewa san manzan Allah, noma san manzan Allah shine maulidi, to ai kai ka fito fitowa kuma kai magana ka ce ya za a yi a ce ahlus sunna ba sa san maulidi, mutanen da suke kaza, mutanen da suke kaza, mutanen da suke kaza. To ka san da wannan abun shine kuma ka zo ka ce ba musulmai ba ne? Eh, a wannan magana akwai yadda ya kamata dai wallahi mutane dai a san abin da suke faɗa. Saboda yanzu nan a duniya ka fito kai magana dama, especially a social media, to a duniya ka yi ta. Ba wani zancen wai zawiya, an gama zawiya yanzu, ba maganar zawiya. Jiya mun ga karatu sosai tsakanin malam da baban nan dattijon nan.
Yanda su wa'yancan din suke yi haka baba ma ya zo ya yi yayi dai ya dan karkade mutum da dai malam shi jajirtacce ne, ya jajirce a tsaya a haka, a ci gaba a haka, ya faɗi gaskiya, wato a tsaya kar a takara sauka akan tafi haka. Baba dai ya gama ya gangare. To wannan magana gaskiya a duba ta. Shi kuma wannan malami da ya zo ya magana akan su Shehu Dan Fodiyo ya cewa sun yi maulidi, kai ka ji ba wai suna maulidi. To suna maulidi, kawo littafi, a yaushe suka yi, a ina suka yi, tunda dai suna maulidi. Eh, Allah ya sauke. Allah ya jaddada mana imanin mu, kuma Allah ya bar mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kana bin mutum, duk wanda Allah ya taimake shi ya dora shi akan sunna, ya bita, yana kuma binta, to wallahi tallahi ba ƙaramin taimako Allah ya mishi ba. Sai ka zama ɗa, sai ka zama ɗa ‘yantacce. Saboda bidiya suwaye da waye ɗin duk wallahi bauta ne, bauta ce. Inda bayan da za a yi a ɗora ka abun akan abun da addinin musulunci bai yarda da shi ba, akan abun da addinin musulunci bai koyar ba, sannan kuma ka ɗauki abun nan har fiye ma da yadda addinin musulunci ya koyar. Eh, wannan abu akwai abun magana, akwai tuna, akwai wato akwai ciwo, akwai ciwo sosai wallahi. Kuma ciwon a ba shi ba ne wai ciwon wai a wai akan ba a su wa'anda aka yi wanda suke wannan abun tausayawa ne. Kai kuma da Allah ya dora ka akan sunna, sai ka gode ma Allah. Allah Ubangiji mu ya datar da mu, sannan ya dawwama da mu akan binne wannan, akan bin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba bidiya ai akwai wahala, akwai wahala wallahi. Bidiya wahala ce sabanta kawai. Kawai wani shehu yana cikin gida yana kwance yana abin da ya ga dama, ku zo ku ta sujjada mushi, kuna kwaso kumun ku wahalar da kuka yi kuna kawo mushi. Yanzu fa shi wannan maulidi da mutanen nan suka tayar, sai an yi, sai an yi, sai an yi, sai an yi, ba fa kwaban sa ciki ba, kwaban su ba sa sakawa ciki. Duk wani lokacin maulidi yana nan akan wani lokaci ne kamar na adashi, wanda an riga an tara adashen, zuba musu kawai aka zuba musu, kwashewa kawai za su. Eh, to ta yaya za a yi kai kana ganin dama a mutanen nan in an yi magana kan maulidi su yi shiru? Bai yiwuwa, bai yiwuwa. Ba wani shehun da za ka yi magana akan maulidi ya yi shiru, bai yiwuwa. Mutane na wanda suka riga suka kafa kansu akan ci da addini, sun kafa kansu akan ci da addini. To yanzu kuma duk irin wannan abubuwa da ake bi, ake cin mutane, ake kwasan kuɗin mutane ta hanyar addini da sauransu, duk ahlus sunna sun fito an zo an toshe gurin. Yanzu sai ya zama kawai shi wannan maulidi shine hanya ɗaya ta neman kuɗi. To malam, bayan da za a yi ku zo ku yi magana akan wannan maulidi su shiru, bai yiwuwa. Shi kai shi Nuru Khalid da ka jera faɗan wannan abun, maulidin nan fa yi yake yi yake tas. Saboda haka dai malam, na ga ka dawo.
Eh, Allah ya saka da Amin, na yi sallah na da Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Na ba. Yawa. Amin malam.
To ina ganin waye ya kira bayan shi? To gaskiya ban ga wani wanda ya kira ba sai wani gashi nan. Tsaya mu ɗauko shi, daga shi sai in tashi, daga shi sai in tashi, daga shi sai in tashi. Wannan su ne abubuwan da muka tattauna saboda a fahimtar da al'umma, Allah ya ganar da su kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Ya ƙoƙari, ya gari, ya ayyuka?
To wala alhamdulillah.
Sunana Lawali Umar Sardauna daga Zamfara.
To Lawali Umar Sardauna daga Zamfara, muna jin ka Lawali.
Wato ni Mala Alkami, da Allah ka yi haƙuri.
Kakka damu, wa yake magana? Ka ji ana kuma.
Waɗanga abubuwan da kaka yi na raddi da menene da menene, kai haƙuri don Allah, tambayar da naka so umma, me fa'idar su ga addinin musulunci? Kuma wace irin ganewa aka so a yi ga al'ummar musulmi? Hello?
Na'am, ina jin ka.
Eh, ita dama ita a tambayar da naka so umma, kai haƙuri.
Eh, menene tambayar ka?
Na ce ma waɗanga radde-radde da haka sai ka ɗauko wanga malami, ƙila ga TikTok ka gan shi, ƙila ga wani abin ga ka gan shi, sai ka ɗauko. Hello?
Na'am, ina jin ka.
Yau ka ji tambaya ta?
Eh, cewa wannan radde-radden da nake, menene amfaninsa ga addinin musulunci? To, amfaninsa ga addinin musulunci, amsa ɗaya kafin nima in ma tambaya zan fara baka amsa, shine ka'ida. Amfaninsa ga addinin musulunci shine ɗora musulmai akan daidai da nuna musu ba daidai ba. Shine amfaninsa ga addinin musulunci. Amsar ka kenan. Da Allah ni ma zan ma tambaya.
To Allah sa na san tambayar ka.
Da Allah, kaga waɗanda ne karatu a kansu?
Eh.
To, da Allah, abin da Prof Ibrahim Makari ya faɗi, duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, daidai ne ko ba daidai ba ne?
Eh to, kayan ba da ansa tambaya in akwai bayanin na kasu ni kuma in yi.
Kaga bai kamata ba yanda na baka amsa direct, in ma za ka yi wani bayani kana ji ya biyo bayan amsarka.
Ai amsar ba za ta amsa ba, dole sai na bayanin.
Daidai ne ko ba daidai ba ne?
Shi
Kaga amsa na baka straight saboda ina son jama'a su gane.
Tsaya ka ji, haƙuri.
Daidai ne ko ba daidai ba ne? Kawai abin da ni na ce ma kenan. Da Allah kai mana bayani. Kaga ka zo kamar alamun kana son gaskiya. Abin da Prof ya ce, duk wanda yake baya maulidi ba musulmi ba ne, daidai ne ko ba daidai ba ne? Kawai ba na amsa. Na'am?
Daidai ne.
Daidai ne duk wanda yake baya maulidi ba musulmi ba ne ko?
Eh.
Allah ne ya faɗa ka ko manzon Allah?
Kaga shi yasa nace ma ka bari, akwai tambaya, akwai abin da
A'a, Allah ne ya faɗa haka, duk wanda yake baya maulidi ba musulmi ba ne ko manzon Allah?
Yanzu kai tsaya ka ji, yanzu kai saboda Allah, tsaya ka ji, yanzu kai saboda Allah.
Kaga da ka fito ka ce min kai dan ɗariƙa ne, ɗariƙa ka zo karewa, da ba ka wahal da ni ba, amma ba matsala. Tunda ka ce daidai ne duk wanda yake baya maulidi ba musulmi ba ne, to gaya mana hujjarka, na yi shiru. Eh, muna jin ka.
Hujjata, abin da Prof a fahimta ta, abin da Prof ka magana, in dai musulmi yana ansa sunan shi na musulunci, to haihuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dole ya ji farin ciki cikin zuciya ta daɗa, ko da bai tara jama'a ba, amma cikin zuciya ta yi zai yi farin ciki da cewa a to watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zagayo. To ko cikin zuciya ta yi farin ciki, to Prof yana magana cewa to ai yayi maulidi. Amma in cikin zuciya kana bakin cikin cewa watan da an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zagayo, ko kuma baka ji daɗin haihuwar sayyidina Rasulullahi ba, to kaga ba a kiran mutum musulmi. Abin da ni fahimta kenan ga maganar Prof.
Da Allah wannan maganar, ya da Allah wannan maganar da Prof ya faɗa ka fahimta, Allah ne ya faɗe ta ko manzon Allah?
To yanzu kai
A'a, kawai da Allah ka bani, Allah ne ya faɗe ta ko manzon Allah? Kawai abin da ni nace ma kenan. Da Allah kaga bai kamata da ka fito a matsayinka kamar ɗan ba ruwana ba ka ce ɗariƙa ka zo karewa. Tunda ka zo ka ce Prof ya faɗi, Allah ne ya faɗi ko manzon Allah?
Malam Alkanawi.
A'a, ba wani malam Alkanawi, ba ma amsa da Allah, ba wani malam Alkanawi. Allah ne ya faɗi ko manzon Allah? Kawai abin da ni na ce ma kenan. Babu ruwana da wa'insu abubuwa da ake. Wannan maganar ta Prof, Allah ne ya faɗe ta ko manzon Allah? Kawai abin da ni na ce ma kenan. Wa'insu akwai abubuwa ni ban tambaye ka wannan ba. Za ka gaya min, za ka ban hujja ko surutu za ka tsaya in sauke ka?
Za ka ban hujja akan wannan magana ta prof ko kuma ba za ka ban hujja ba?
Duk wanda bai maulidi kuma bai ji daɗin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ko ni na ce ba musulmi ba ne kamar.
Duk fa kana ji, duk ba ruwana da kai, ka ce kai waye kai? Allah ya ce, manzan Allah ya ce, kana da shi? In baka da shi, da Allah in sauke ka sai ka turo shewunka. Baka da shi, baka da aya ko hadisi.
To kai aya gare ka ko hadisi
To shikenan, to sai an jima. Ai sai ka ce dan ɗariƙa ne kai, abin ya baka haushi. Eh, wato kana so ne mu bakku ku ɓata addinin musulunci. Kowa ya ci ya ƙoshi, ta masa karo, ya sha ruwan sanyi, sai ya fito ya ƙirƙiro wani abu, shaiɗan ya masa wahayi, ya kafirta wanda ya ga dama, ya shigar da wanda ya ga dama cikin musulunci. Shi wannan daidai ya yi. A fito a ce abin da ya yi hakan ba daidai ba ne, ku shi ne kuke jin haushi, mu bakku ku ɓata addinin kenan. Ai da ka ce mun ɗan ɗariƙa ne kai tun farko, da ba ka wahal da ni ba. Ai ka ce kare shi ka zo yi, amma baka da hujja, abin ya baka haushi, ya baka haushi. To waye ce ma maulidi shine son manzon Allah ma farko ma kenan? Shi prof shi ya fara maulidin? Wayanda suka fara maulidin ne za su faɗi me yasa suke yi, ba shi ba. Za su faɗi ma'anan maulidin, ba shi ba. Wannan shine ƙa'idar ilimi. Shi yasa prof ba magana ilimi yayi ba, kawai ci yayi ya ƙoshi, ya ƙago ya faɗi. Kuma kai ka ji haushi saboda an ce ba daidai yayi ba. Ka fito a sunan ɗan ba ruwana, za ka yi gyara, ashe ɗan ɗariƙa ne kai, ba ka da hujja, ba ka da aya ko hadisi, molanka ne, kamar da yana shi ma prof ɗin ba shi da aya ko hadisi. Allah ya shirye ku. Amma dai ka haska kanka, lawali. Lawwaluwa kake? Lawali. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.